Wata sabuwa, yayin da duniya ke jajantawa fitacciyar mawaƙiyar nan wato Rakiya Musa kan labarin soyayyarta, sai ga wani bidiyo ɗinta da ya bayyana wanda suke rawan iskanci ko in ce rawar baɗala tare da wani mawaƙi ɗan ƙasar Nijar mai suna Musa Yaro. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon don ganin yadda bidiyon ya kasance. Idan wannan ne zuwan ka karo na farko izuwa wannan tasha, to kar ka manta tasha ce da ke kawo muku labarai da suka shafi masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood da ma al'amura da suka shafi su mawaƙan ƙasar Hausar da ma ƙasar Hausa baki ɗaya. Kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun saki sabon bidiyo. Babu shakka zaƙulo wannan bidiyo ya ƙara tada hazo musamman a dandalin sada zumunta da suka haɗa da TikTok, Facebook da kuma YouTube, yayin da dubbunan mutane suke tofa albarkacin bakin su a duba da irin rawar iskanci ko kuma in ce salon irin rawa da bai kamata a ce 'ya'yan musulmai suka yi ba, kuma sai ga ita fitaccen jaruma Rakiya Musa da kuma Musa Yaro sun yi a cikin wannan bidiyo, wanda mutane da dama suke cewa yin hakan sam bai kamata ba ga 'ya'yan musulmai. To babu shakka haka ya janyo wasu na cewa Hamisu Breaker ya yi daidai da ya ƙyale ta, in ma shi ne, in ma ba shi ba ne dai akalla a kuma waye ne ba zai so ya auri mace mai irin wannan tarbiyya ba wanda take rawar gala a matsayinta na 'yar musulma. To wannan kenan, fatan mu a nan shine Allah ya taƙaita shi. Dan adam dama baya rasa yin kuskure a rayuwarsa, sai dai tuba shine mafi mahimmantuwa ga ɗan adam. Allah ya daidaita rayuwarmu ya kuma shirya mu baki ɗaya, ya kuma kawo ƙarshen wannan bala'i ko kuma in ce wannan abu da ya taso baki ɗaya.